Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man kana li akhihi mazlamati, duk wanda ya zama a hannunsa akwai wani abu na zalunci ne zalunci dan uwansa, Annabi ya ce falyatahallalhu al-yawm. Tun a ranar Annabi na rayuwa yake magana, ya ce yau kan miyar wa mai haƙƙi haƙƙinsa, qabla an yakuna yawmun la dinar wala dirhaman. Annabi ya ce tun kafin yinin da babu dinari, babu dirhami, babu naira ya zo, ilal hasanatu was sayyi'at. Annabi ce kadai abin da ake caccanzawa lada ne da zunubi. Manzo Allah ya ce idan ya zama fa kama sun masiba bihi lan nar. Ce sai a kai ka wuta. Wanda kuma asali da ka zo da ayyuka na tafiya aljanna fa lahiya lahiya, kawai lokacin da zaka wuce ma kana ci mutane bye bye, assalamu alaikum, aljanna first gate. Daga an tsaya za a yi binciken kwakwaf, sai kaga wadda kake ganin kawai bye bye ka wuce, saboda ka ɗauko tarin lada, sai kaga wallahi alazim zai zo ma wani overtaking da ba za ka sake ganin sa ba. Allah, ai aikin lahira kenan. Ai ka ganka ka shiga aljanna an gama ne kawai. Idan ba a gama ba, a'a sai an gama. Ba za ka shiga ba sai an gama. Shi harkar lahira haka take. In ga ka shiga aljanna to an gama ne kawai. Hisabi an gama, lissafi an gama, haƙoƙi an gama, komai an gama. Abin da kawai za ka yi tsallakewa siraɗi da shi ba a gama ba, ka zo bakin ƙofar aljanna shi ko ba za ka shiga aljanna ba, shine haushinka da nake ji, haushina da kake ji, haushinka da kake ji, haushin wannan, wannan ba za ka shiga aljanna da shi ba. Za mu zo bakin ƙofar aljanna mu tsaya, sai Allah ya ce ba za a buɗe ba har sai kowa fushi da kunci da ƙiyayya da gaba da haushin da yake da ɗan uwansa kowa sai ya haƙura ya cire. Shi yasa Allah ya ce wa naza'na ma fi sudurihim min ghill.